Ƙiri da zalunci an taɓa yin kamar irin wannan a cikin gida, iyali su za su zo su zauna su yi wannan tsari, su je sai da kayayyaki. Kuma har yanzu da waɗansu wanda za su ki da kunya ko ƙarfin wuya za su zo su ce wani ya daidai. How? Ka sai da masallaci. Yanzu akwai wannan masallacin na Fage, wani ke gaya mu can daga ɓangaren wajen Faransa Road ɗin nan, manya-manyan bulatai sun haka cikin masallacin nan duka za su bayan ma sun faɗi zaɓe. Nan ku gashi nan dama ta hanyar da ake bi ta wajen wannan gada, ga su nan duk an je an tattaune su, da kansu suka ji kunya, suka je suna cewa suka je suna rushewa ma da kansu. Wannan filin na Idi, duk takardun da muka gani, dan ni na san na cin kafin a yi wannan, tunda muna da mutane a cikin su, sai sun kawo min na gani. Guri ne KNUPDA ce ta bayar, KNUPDA. Idan temporary wanda take kawai temporary za ka yi hawa ɗayan ana da buƙata a karɓa. To gwamnati ta zo tana da buƙata. An baka hawa ɗaya kayan hawa 20. Saboda kuɗi sun cika ma aljihu. Kuma kai baka tsoron Allah, baka tunanin za ka mutu. Ka tafi ka je addinin daga sai kake yi, ka tafi ka je ka yi gida, shago a gidan Allah. Masallaci kana saboda haka kai mai kuɗi ne kai. Rayuwar guda nawa take? Ai ina tabbatar maka da cewar wannan aikin da gwamnati take, musamman na masallatan nan da jami'o'i da sauransu, suna taimakon kansu, suna taimakon tafiyar mu, kuma suna taimakon ma waɗanda suka je suka yi wannan abubuwa marasa kyau. Tunda mai zaka ce da Allah? Ka je ka narka gidaje a cikin masallacin Idi, ka je ka narka masallacin dirka a cikin jami'a. Duk wannan abubuwa ne waɗanda suke Da Allah da Annabi mutanen jihar Kano su ɗauki wannan abun a darasi.
Your Excellency.
In wani gwamna nan gaba ya zo, na san dai wannan gwamnan da yi wannan rushe-rushen, in Allah ya yarda shi hankalinsa ba zai kai ɗauki wani masallaci ko wani filin kiwo ko wani kwazazzabo na jama'a ce zai sayar ba.
Excellency sir, akwai kiraye-kiraye da aka fara wannan gwamnati dangane daga maganar dokar wa'adin ƙarin aikin shekarun ma'aikata shekaru 5. Wasu gwamnatoci sun karɓa da nufin biyan buƙatar su ta baya. Amma yanzu bincike ya nuna aƙalla akwai gurbi da idan gwamnatin Kano ta ki amince da dokar ɗaukin ma'aikatan nan, gurbin samar da aiki ya kai na mutum 20,000 bisa ƙididdigar da aka binciko. Baya ga batun ƙarin girma da wasu ma'aikata za su samu. Wasu ma'aikatan ma a halin yanzu suna kukan ƙarin wannan shekaru 5. Akwai shawara ne ga gwamnati mai ci kan wannan tsari?
Lokacin da muka fara shekara ta 2011, sannan za mu kai 501. Da yawa wannan muka sa kwamiti sun ta kawo ƙaran wani ɗan gidan wance ne, wani ɗan gidan wane ne, jiya ma ya zage ka a rediyo, wani ne ya yi kaza, shi ne ya yi mana faɗa a lokacin akwatinmu ya fasa, ya yi waye, ya yi waye. Abin da ke gaya musu shi ne wannan. Yanzu mafiya yawan yaran, in fact ba ma ba za ka ce ɗan kaɗan ne wanda suka fi tsara kansu. Kuma dama kana sa rai. Mun kai kimanin mutum 3,000 da ɗoriya. To shi kenan sai mutum 200 sai suka zama butulawa. Baka ci riba ba ko ka ci riba? Sai ka ci riba. Kuma yanzu wa'annan yaran su kansu maƙiyan wanda suke ƙiya ba za su taɓa duban idonka ko a duhu ne su zage ka ba. Da sun canza. Ai haka ake so. Ina ga malam mun zo mun ci zaɓe a jihar Kano. Duk talaucin nan da ake sun fito da kuɗi, sun fito da atamfa, sun fito da taliya. Mata sai zo su ce mu wallahi gara haihuwa kyauta a asibiti da wannan kuɗi. Mu wallahi 'ya'yanmu muke so su shiga makaranta. Mu wallahi kaza da kaza aiki muke so su samu. Yaran nan so muke su daina shan ƙwaya, su zama mutanen kirki. Wannan ba Kwankwasiya ba da tsarin da aka yi na baya, a ina za a yi haka a talaucin da ake a Najeriya? Kowa da nan mutane suna nan, yanzu nan muna zaune muna hira. Kamar duk duniya lafiya. Yau a kanan nan wanda ba shi da abin da zai ci Allah kaɗai sai ya masa. Yau a kanan nan wanda tafi asibiti ba lafiya, wani ma yana can a cikin gida ana mai turare. Wani yana can ana mai tofi. Ga asibiti tsallaken titi ba zai iya zuwa ba, saboda sai an karɓi kuɗi shi ko bai da su. Duk wannan muke so mu kashe. Yanzu nasarar da muka samu, abin da muke cewa mu sa taurari a gidaje, shine mu kashe wannan talauci. Duk inda tauraro ɗaya yake, kana ɗauka yanzu wannan yaran za mu ɗauka mu fitar da su. Rayuwa ta canja gaba ki ɗaya. Ai an gani, da san da muke yi da muka fara tun 1999 zato muke yi, muna sa rai, muna ganin haka shine daidai. Amma yanzu fa ga su nan yara mu ko ina sun zama manya-manyan mutane, Ana kaiwa da kaiwa da su, kuma mafiya yawan su, ko in ce ma gabaki ɗaya duka, in ka ya ce 'yan talakawa ne. Wannan shine tsari wanda muka sa gaba cikin yarda Allah.
Suna ta jiran.
Waye mutum ɗaya?
Ba kama suna.
Na san tun da kace mutum ɗaya ne matashi, ai baka ma sani ba ke. Yanzu nake tambayar ka. Da ka faɗi ɗaya sai in gaya maka ragowar.
To watakila suna nan suna ta tunanin ma duk su za a zuba a majalisar zartaswa.
Ba taɓa yin ma gwamnati Yanzu duk abubuwan da ake ta yi a gwamnati nan, duk matasa ake zuba. Ai su ne majority. Majority. Amma kuma yayin da kake majority, ba za ka ɗebi duk yara ka ce misali sabon yanka rake a cikin tsari ka ƙyale su shikenan ka yi musu tafi ka mutu ba. Ai dole ka ɗebo mutane waɗanda suke masu experience, wanda suka gane. Kuma matasa yanzu ya danganta ga wurin wanda ka je. Wani yana shan shekara 30 sai ya ce shi matashi ne. Wani yana nan shekara 40 sai ya ce shi matashi ne. Wani yana nan shekara 50 kana magana sai ya ce shi matashi ne. Wani ma ya zo ya gaya mini, wannan ce da shi waye matasa. Ya ce matasa su ne 16 to 60. Saboda haka ya danganta daga wa kake, wataƙila ma duk a cikin gwamnatin, wataƙila wanda zaka ce dattijo ne yan kaɗan ne a ciki, dukkaninsu matasa ne. Kuma na tabbata gwamna ya yi ne domin ya ƙarfafa ƙarfin matasa a cikin wannan tafiya, domin kana da buƙatar su, suna da ilimi. Yanzu muna da yara ga su nan masu ilimi, sai kai mamaki ka je ward, ka je ka tarar da wani yana da masters ko PhD shi da chairman. Ka je local government, ka je ka tarar da irin wa'annan gas. A jiha ko dama ba a magana, waɗansu ba sa riƙe da mukamin jam'iyya, amma in zaɓe ya zo dama a gaban masu ma riƙe da jam'iyyar suke. Ai wannan shi ne ƙarfin.